Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyon a inda za mu koyi yadda ake aiki da Google Drive. Google Drive yana da matuƙar muhimmanci ga kowa ya iya aiki da shi kuma ya iya amfani da shi kuma ya fahimce shi. Duba da cewa yana ɗaya daga cikin basic computer skills da ya kamata a ce kowa ya iya shi. Menene Google Drive? Google Drive ya kasance cloud storage ne wanda muke amfani da shi domin mu yi ajiyar files wanda suka shafi videos, hotuna da kuma like videos, like hotuna da kuma documents. So abubuwa daban-daban, yana ɗaukar abubuwa daban-daban. So ba wai just kawai hoto da bidiyo za ka ajiye a cikin Google Drive ba, yana ɗaukar abubuwa daban-daban wanda idan muka je za mu gansu. So Google Drive cloud storage ne wanda yake da ya kasance kamar idan an ce cloud storage ana nufin memory, kamar a ce memory ne na yanar gizo. So kamar yadda muka sani, ba irin memory ba ne irin wannan wanda za mu iya ganin shi mu taɓa shi. Shi memory ne na yanar gizo wanda ba za mu iya ganin shi ba, za mu iya taɓa shi ba. Okay? Saɓanin wannan memory da muke amfani da shi, physical memories wannan wanda za mu muke abu like SD card, HDD, SSD. So usually memories ne waɗanda muna iya amfani da su mu taɓa su kuma mu cire su mu dai ɗauke su da sauransu. So saɓanin wannan, shi a yanar gizo yake. Okay? A internet, so cloud based storage ne. Abun burgewa da kuma abun mai mafi muhimmanci daga gare shi shine shi baya crashing kamar sauran memory da muke aiki da shi. Baya lalacewa, baya yin damage haka, baya ɓallewa, bai komai. Just kawai duk lokacin da ka ajiye abu, ya abunka, document ko file ɗin da ka ajiye zai kasance safe. Ba zai lalace ba, za ka yi missing ɗin shi ba. Sannan kuma ba ka buƙatar ka ɗauke shi ka je ko ka je wani wuri ba ka da tare da memory, so ka ce wai like babu yanda za ka yi. So no, an ci gaba yanzu, ya kasance storage ne wanda muke ake amfani da shi a zamanance. Okay? Sannan kuma ba za ka yi missing ɗin document ɗinka ba idan ka ajiye shi. Okay? So saɓanin wannan memory da muke da shi, za ka waye gari ka ji memory ka ya lalace, ko da za ka yi amfani da shi sai ka ga ya lalace ko ya karye ko ya yi damage ko dai wani abu ya same shi haka. So Google Drive yana da zuwa da free 15 gig, 15 gig free wanda zai baka damar za ka yi ajiyar duk document da files ɗin da kake son ka ajiye a cikin shi. Idan ka cika wannan 15 gig ɗin, so kana buƙatar za su baka damar da za ka sa kuɗi domin su yi expanding ɗin shi zuwa like 100 gig to 200 gig ma. Okay? So ya danganta, but amma you have to pay, duk da dai na ga kuɗin ba su da yawa wanda suke charges a yanzu. So Google Drive yana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma zai baka damar da za ka yi like abubuwan da dai za ka iya storing sun haɗa da documents wanda suka shafi PDF, hotuna, videos, music da rubutu da wasu abubuwa. Sannan kuma it is compatible with Microsoft Office files kamar irin Word da Excel, PowerPoint haka da sauransu. Sannan kuma za ka yi aiki da Google Docs da kuma Google Sheet da kuma Slides duk a cikin shi Google Drive. So su kansu wannan applications ne masu zaman kansu wanda ya insha Allahu za mu je, idan muka je a cikin bidiyon za ku gansu. Sannan kuma idan na samu time, in Allah ya yarda, zan yi ƙoƙari muku bidiyo musamman daga mafi muhimmanci daga cikinsu. Sannan zai ba ku damar ku yi sharing kuma ku yi collaboration, like teamwork haka. So maybe kuna aiki a team, so za ku iya sharing na aikin ku tsakanin team, tsakanin ku da team members ɗinku. So za ku iya sharing aikin ta hanyar amfani da links, duba da cewa yana da link ɗin da za ka iya tura ma mutum domin ya yi downloading ko kuma ya ga wannan file ɗin ko kuma ya sauke shi a cikin sauƙi. So zai baka damar ka yi granting access ko kuma ka yi revoking na access, ma'ana ta yanda wani ba zai iya, ko da mutum yana da link ɗin, ba zai iya ganin file ko document ɗinka ba. Sannan kuma Bayan haka nan kuma za ka iya ba da dama ka yi granting access yanda duk wanda yake da link ɗin zai iya ganin wannan document ɗin ko file ɗin naka kuma ya download ɗin shi, kamar yadda za mu gani idan muka je. So yana da security gaskiya, it is more secure. Sannan kuma za ka iya encrypting, ka yi storing, kuma ka yi goge, kuma za ka iya ƙirƙirar folder. So yanzu dai kai tsaye bari mu je a cikin bidiyon domin mu ga yadda za mu yi amfani da shi. Wannan shine takaitaccen bayani game da Google Drive. So da farko kana buƙatar Gmail account. As long as kana da Gmail account, so shine mafi muhimmanci da farko. So a duk device ɗin za ka amfani da Google Drive, abin da kawai kake buƙata ka yi login ɗin Gmail ɗinka. Idan ka yi login Gmail account ɗinka a kai, kwamfutar ka ce ko ba kwamfutar ka ba ce, ko smartphone ɗinka ce ko ta wani ne, duk inda kake, just za ka yi login Gmail account ɗinka. Idan ka yi login Gmail account ɗinka, you have two options: either ka je ka yi downloading ɗin shi, application ɗin shi, ko kuma ka je ka yi accessing ɗin shi a Chrome browser. So yanzu za mu yi amfani da Chrome browser domin mu je mu samu access da wannan Google Drive. So yanzu idan ka zo directly za ka yi locating a Google applications kamar haka, ga su, sai ka je ka yi dragging zuwa Google Drive, gashi kamar haka, kamar yadda muke gani. So wannan shine, yanzu ga nan ya kawo mu a Google Drive. Idan muka duba za mu ga ga Gmail ɗinmu nan a sama, sannan kuma za mu iya amfani da wani Gmail domin mu abun nan. So ya danganta dai, kamar yadda faɗa maku, dole ya kasance cewa ka yi login Gmail ɗinka a device ɗin da za ka yi amfani da Google Drive ɗin. So idan muka zo a plus sign, shine mafi muhimmanci, a nan ne za mu gudanar da ayyukan da muke so mu gudanar a cikin shi. Da smartphone da kwamfuta duk hanyar ɗaya ne, duk yanayin hanyar ɗaya ne. Idan ka iya amfani da shi a smartphone, za ka iya amfani da shi a kwamfuta. In ka iya amfani da shi a kwamfuta, za ka iya amfani da shi a smartphone. So abin da muke buƙatar gani shine plus sign. Idan ka ga plus sign, a nan ne zai baka dama za ka yi ƙirƙiri folder. Folder creation kenan. Idan muka danna nan, zai ba mu damar za mu yi creating new folder, wanda gashi za mu iya zuwa mu rubuta ma folder mu sunan da muke so mu bata. A folder creation ana yin shi ne saboda a yi keeping record in order, ba wai a zo kawai just duk wani file ko document ka zo kawai ka jefa shi a cikin Google Drive ba, babu tsari. So ana buƙatar komai ya kasance ka yi creating folder, ka sa shi ta yanda idan ka zo neman shi direct ka san inda za ka je ka yi tracing nashi. Abu na gaba shine file upload. Idan muka je a file upload, zai kai mu direct to file explorer ko kuma file manager na device ɗin mu, be it computer ne ko menene. Okay, so a nan ne za mu je. Let's assume mu ɗauka cewa muna son, duk da ba mu yi a specifying da folder ba. So yanzu bari in zo in yi uploading na wannan icon ko in ce logo na Jaiz Computers. So kamar da kuke gani, gashi a nan kuma ya yi uploading successfully. Mun yi uploading ɗin shi, yana cikin abun nan ɗinmu. Okay, so wannan shine. Abu na gaba kuma folder upload. Idan kana son kai uploading na entire folder, so a nan za ka shiga folder upload, sai ka je a device ɗinka ka ɗauko folder da kake so ka zo ka yi uploading ɗinta. Okay, like maybe wata muhimmiyar folder da baka so ka yi missing ɗinta. Abu na gaba kuma muna da Google Docs, muna da Google Sheet, Slide, Google Form da sauransu. Wannan duk Google applications ne wanda suna da matuƙar muhimmanci kuma kowane da amfanin shi. So sai abu na gaba, ku da kuke amfani, idan ya kasance kana amfani da smartphone, akwai wani features mai matuƙar muhimmanci wanda zai baka damar ka yi scanning. Za ku gan shi scan. So zai baka damar za ka yi scanning document ba tare da ka yi amfani da wani scanner ko ka je cafe ba. So za ka yi scanning na document, sannan kuma abin burgewa, za ka iya converting na wannan file ɗin into PDF format ta yadda za ka iya tura shi ga wasu official ko ina kake son ka tura shi. So ba tare da ka ɓata lokacin ka ka je cafe ko ka rasa yadda za ka yi ba. Okay, so wannan shi ne. Bayan haka nan kuma gashi nan muna da wannan folder ethical hacking. Let's assume wannan folder ta ethical hacking muna son mu yi sharing ɗinta. Okay, so yanzu dai idan muna so, first kafin mu je ga share, za mu yi downloading. Idan muke downloading ɗinta, za ta sauka a device ɗinmu. Okay, computer ko smartphone ɗinmu. Idan na ce device, kun dai gane. Then muna damar za mu yi renaming ɗinta, mu canza mata suna. Bayan haka nan ne za mu yi share. So bari mu je mu ga share zai kasance. Idan muka je a share, so a nan za mu yi restricting. Nan ne wuri kamar yadda kuke gani, wannan shine Gmail ɗin da Nake aiki da Google Drive ɗina a kan shi. Okay, so nan za mu yi general access. Idan ka bar file ɗinka a restriction, a restricted, sorry, so ka yi restricting na wasu da su gani. Dole ne idan ka tura ma mutum link ɗinka, dole sai idan an turo maka request a Gmail ɗinka, ka yi granting permission, sannan ne zai iya samun damar ganin wannan file ko document ɗin, har ya iya wani abu a kan shi ko ya gan shi ko wani abu. Okay, idan kuma kai revoking na access ɗin, kai revoking, kai abun nan ɗin shi, so ba zai samu damar ganin shi ba. Wannan kuma idan ka ɗauki anyone with the link, yana nufin duk wanda ya samu link ɗin so zai iya gani. Okay, ka ba da dama ya like, ka ba da dama other third parties, kowa ma zai iya ganin wannan file da document ɗin. Okay, so yanzu haka yana nuna ko da ka je a cikin group ka yi dropping na link ɗin file ɗinka, so dole sai idan an yi notifying, ka ba da permission, sannan mutum zai gani idan har ka yi restricting. Idan kuma ba ka yi restricting ba, so kowa ma zai iya gani. Sannan kuma za ka iya copy ɗin link ɗin. Yanzu mun yi copy ɗin wannan link ɗin, so idan na je na sa wannan link ɗin, duk inda na tura shi, za a samu damar da mutum zai zo ya shiga cikin ethical hacking ɗin nan, sannan kuma ya ga abubuwan da ke ciki. Okay, kuma zai iya downloading kuma zai iya ganin su. So ya danganta, zai dai samu damar samun access da wannan document ɗin da suke ciki. So wannan shine. Yanzu mun koyi yadda za mu yi uploading, sorry, yadda za mu yi creating folder. Mun koyi yadda za mu yi uploading file ko document. Mun koyi yadda za mu yi uploading folder entirely. Okay, bayan haka nan kuma mun koyi yadda za mu yi sharing, kuma mun koyi yadda za mu yi securing, ta yadda za mu yi granting access ko kuma mu yi denying access, okay, ga mutane. So ba bai da wahala as long as ka gama kallon wannan bidiyon. Just abin da kake buƙata shine ka ɗan yi gudanar da abubuwan da kanka just for once. As long as ka yi shi, so insha Allah za ka fahimci cewa bai da wahala. So abu na gaba kuma muna da layout. Layout zai ba mu damar da za mu fitar da tsarin yadda muke so a layout ɗinmu ya kasance, either grid ko kuma list. So ya danganci daga tsarin yadda kake son videos ko files ɗinka su kasance. Okay, so bayan haka nan muna da calendar, muna da keep note, muna da task, muna kuma da contacts. So wannan duk zai baka, duk Google applications ne wanda zai baka damar da za ka yi aiki da su a cikin shi Google Drive ɗin. Sannan kuma idan ka yi aikin da su kuma, za ka ajiye aikinka a ciki. Okay, so wannan Google Drive yana taimaka ma mutane daban-daban wurin gudanar da ayyukansu wanda suka shafi ɗalibai, malamai, business owners da kuma creators da kuma kai a matsayinka na individual. Okay, so yana da matuƙar muhimmanci. So wannan shine muhimman abubuwan da ya kamata mu sani game da Google Drive. Sorry, na ban maku magana akan deleting ba. So inda kuka ga kwandon nan, duk abin da ka taɓa, da ka taɓa wannan kwandon ka goge shi, zai yi moving to trash. Idan ya je trash, just zai stay for just a couple of days. Daga baya zai fita a cikin kwamfutar ka ko a cikin device ɗinka permanently. So wannan shine. Kamar yadda kuke gani, muna da a ciki na ci 2.2 gigabyte, sannan kuma 15 gigabyte ne shine ake badawa kamar yadda faɗa maku free. So as long as ka yi occupying space ɗinka, so you have to pay. Dole ne sai idan ka biya sannan za su baka damar da za su kai expanding memory ka, ka ci gaba da ajiye ajiyanka. So kamar yadda faɗa muku, wannan memory ne wanda baya lalacewa as long as kana da Gmail ɗinka. So idan ka rasa files ɗinka, sai idan ka yi wasa da Gmail ɗinka, ka rasa Gmail ɗinka, shine za ka iya rasa waɗannan documents ɗin da kake da su. So it is linked to Gmail account. Wannan shine. So wannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mu sani game da Google Drive. This is all for this video.